Kaji dan uwa Malam Shehu abin da shi Comrade Ahmad ya kwararo. A naka ɓangaren, tsakanin shi shugaban Muhammadu Buhari da yake yi wa Najeriya zawarci ne ya ƙara zama shugabanta a karo na biyu, da kuma shi mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar da yake ƙoƙarin ya samu nasarar lashe zaɓe domin kawo wasu abubuwa na daban, wa kake ganin ya fi kamata wato ainihin jama'a su zaɓa, ko kuma kai a ganin ka ya zama shugaban ƙasa a karo na biyu a shekara ta 2019?
Assalamu alaikum.
To, wa alaika salam. Kafin ka fara magana za mu je domin akwai wani akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, muna lafiya.
Lafiya lau, barka da shigowa shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Da wa muke tare?
Ina tare da Sale Musa daga Magajin Jamhuriyar Nijar.
To, masha Allah, barkan ka dai.
Muna lafiya.
Lafiya sai godiyar Allah. Ka ji abin da shirin namu na yau yake tattaunawa?
Eh, ina kallon ku, ina kallon ku.
Muna magana ne akan waɗannan wato ainihin 'yan takarkaru guda biyu na tarayyar Najeriya, shi mai girma Atiku Abubakar Wazirin Adamawa da kuma shi shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Akwai wani ra'ayi da kake da shi akan waɗannan 'yan takara guda biyu?
Fara ko shi wannan mai magana da yake cewa tsaro babu tsaro, ai lokacin da za ka shiga kasuwa ma sai ka riƙe.
Na'am, wato
masallaci kuma masallaci da
Na'am, to baka ganin shi yana magana ne akan yanayin yadda harkar ta sauya daga a tada bom a masallaci da kasuwa zuwa ga sace mutane da yin garkuwa da su don neman kuɗin fansa da wasu abubuwa?
Kamar yanzu misali.
Na'am.
Yau kada ko a zama matsala. Ita na garkuwa da mutane tana Abuja, amma ban mutum ne za su ga masallaci ba san da kasuwanni a zuwa tare ban magana.
Haka.
Kuma sai ba tun da ya riƙe makamai da yawa, amma ba kawai zai yanka cikin ba. A yi gida da nake gare shi. Ake guda daura guda ka ko.
Na'am.
Kuma ya riƙe makamai da yawa ne kamata ya tara wani bai tara ba ko. Amma duk sauran ke takara ai duk barayi ne, kowa san barayi ne, kuma kowa sani ba san wani za a yi ba.
To a naka ɓangaren kai tsaye kana ganin wa ya fi kamata ya ci gaba da jagorantar Najeriya a zaɓen shekara ta 2019?
In gaskiya ake so, ka san mutane su. Ya ɓangare in Buhari shi ya kamata ya jagorancin Najeriya, tunda mutum da adali mai gaskiya da san talakawa ba kan shi yake so ba.
To baka
Da suke zo ACC sun aza Buhari ba za a kai ne ba kenan su samu su takara ko. Sai Allah ya ba shi lahiya. Suka zare da kaɗan kaɗan suna tafiya.
Haka.
Don da zo da niyya ya zo ya yi takara ne ya zo. Suna ganin Buhari ba na shirya ba.
To baka ganin
Da Allah ya ba shi na suka zare da kaɗan kaɗan suka bar shi.
An zargi gwamnatin ta shugaban Muhammadu Buhari da mai yin tafiya kamar irin ta hawainiya, wato ayyuka suna tafiya ne ba tare da sauri ba. Baka ganin hakan zai kawo matsala a tarayyar Najeriya, kasancewa tana cikin yanayi na neman ɗauki?
Yanzu abin da muke akwai abubuwa da yawa tun da yanzu kama yau an kaje san jirgin sama da ya wanda ya Abuja din, wanda ba duniya wanda kuwa duniya ta san jirgin ya aika da yawa wanda talaka gani a ƙasa. Shi ba kan shi ne ke so, amma saboda su ke so. Da duk ɗan kuma ya samu mutane aiki sai su kwance lokaci da kwaski da ba mutane wani gari ba za ba san su yi aiki.
Na'am.
Sai da su banza shi kuma da su kowa ba da aiki. Ƙasashen duniya gaba ki ɗaya ma da suke ci gaba sun sha da sauransu. Ai da noma ne suke ci gaba ko.
Haka.
Ba kwance ba ko. Sai an yi.
To muna godiya sosai da wannan ra'ayi naka, da fatan zaka ci gaba da kasancewa da tashar New Africa TV Hausa. Godiya mai yawa a gare ka. Sai mun sake jin ka. To dan uwa Malamin Shehu, kafin ka amsa tambayar ka, za mu so mu ji dan sharhi kaɗan akan abin da shi dan uwa ya kwararo. Yana ganin shi shugaban Muhammadu Buhari shi ya fi cancanta ya ci gaba da, duk da cewa ga matsala ta rashin tsaro da shi Comrade Ahmad ya kwararo. Me kake gani?
Abin da yake faruwa, ai ta gaskiya a bayyane take.
Na'am.
Shugaba Muhammadu Buhari, ko da kana kisa ko 'yan adawansa sun shaide shi, shi mai gaskiya ne.
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Haka.
Kuma ya cancanta ya nemi tenuwa na biyu, in akwai tenuwa na uku ma ya cancanta a nema. So duk matsaloli da yake faɗa kamar matsalan tsaro, cin hanci da rashawa, da Boko Haram, da rikicin makiyaya, wayannan sun faru ne ƙarƙashin daga 99 zuwa yanzu.
Wato tun daga lokacin da aka dawo demokuraɗiyya.
Tun daga lokacin da aka dawo jamhuriya ta uku, daga 99 zuwa yanzu, wayannan matsalolin Su ne suka dinga faruwa da kaɗan da kaɗan. To dama Hausawa suna cewa shi ta'adi yana da saurin yi, gyara kuma sai a hankali. Babu ta da za a yi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo cikin shekara 3 a ce ya yi maganin wannan rikici da yake faruwa na Boko Haram, ya yi maganin kidnapping, ya yi maganin cin hanci da rashawa a cikin shekaru 3.
To amma baka ganin kamar yadda shi ya alkawari na yakar waɗannan abubuwa gadan-gadan, kamar abubuwan suna tafiyar hawainiya ne, za a kamar ba za a ba?
Ya yi alkawari hakika zai yaƙi Boko Haram. To amma idan mun duba cewa ƙasar Amurka ita ce ƙasa da tafi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki a duniya, ita tafi kowace ƙasa ƙarfin makamashi. Mun ga tana yaƙi da 'yan Taliban tun daga 2002 har zuwa yau bata daina ba. Ƙarshe ma tana neman ta sulhu ne da su. Idan har Amurka babban ƙasa irin wannan za ta ci gaba da neman maslaha da 'yan ta'adda, wanda ta san 'yan ta'adda ne, har ofishi ta buɗe musu a ƙasan Qatar. To Najeriya wata ƙasa ce ita? Wanda duk makaman da muke saya fa a gurin Turawa muke saya.
Kenan kana ganin
Kuma ba za su ba mu irin makaman da su suke yaƙan 'yan ta'adda nan da su ba, sai dai su ba mu makaman da ya ƙasa da nasu.
To kana ganin kenan yaƙi da su kamar rashin masu tada zaune tsaye waɗanda ba su kawo wato ainihin zaman lafiya cikin al'umma abu ne mai wahala ga shi shugaban Muhammadu Buhari?
Hakika yaƙin sunkuru abu ne mai wahala, saboda wanda kake yaƙin baka san da wa kake yaƙin ba. Ba fitowa suke ba kama a ce yaƙi muke ƙasa da ƙasa kamar Kamaru ko Nijar maƙotan mu, a ce yau in su ne muke yaƙi da su, aikin yaƙi ya zo ƙarshe. Wayannan 'yan Boko Haram ba inifan suke sakawa ba. Sannan wayannan masu kidnapping su ma ba fili suke fitowa ba, a ɓoye suke zuwa. Ba ta yadda za a yi, ba ƙasan da za a ce ta yi ma kowane ɓangare da ɓangare an kai jami'an tsaro, ba zai yi ba. Jami'an tsaron Najeriya gaba ɗaya su dubu nawa ne? Ba zai yi a kai su Maiduguri, a kai su Zamfara, a kai su Neja Delta ma ana satan mutanen nan, ana fasa bututu. Ko ba haka ba ne? Yau Hausa suna ce idan jifa yayi yawa, na ka ake karewa, a bar raguwan.
Na ka akan
Mun sani, mun san lokacin da
To ina ganin kafin mu san abun da za mu sani, za mu je hutu, kana sai mu damu dora kan inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, kun je da wannan shirye na me yake tafiya. Za mu je hutu, kana mu dawo mu dora akan inda muka tsaya. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.